Assalamu alaikum masu sauraron mu, barkanku da dawowa cikin shirin na namu na Ku Buɗe Kunnuwanku kashi na 20. Muna cikin littafin nan ne mai suna Sanadin Hoto, wallafar Hassana ɗan Larabawa, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai sauraro. Sai dai kada ku mance ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci. Kawu ne ya je ya shigo da su Abba har cikin falon mami. Suna shigowa ya Abbas ya miƙe don girmamawa, gabansa na ta faɗuwa. Baba Alhaji da Abba suka samu guri suka zauna. Lokacin mami ta shiga ɗaki ta sanyo hijab, ya Abbas yana ta yi musu barka da zuwa cikin rawar jiki ya je ya kawo musu ruwa da lemu da kwaf ya ajiye. Durƙusawa har ƙasa yayi ya gaishe su suka amsa. Abba na yi masa ya jiki, ya ce alhamdulillah na ji sauƙi Abba. Baba Alhaji ke cewa baka da lafiya ne Abbas, shi yasa na ga kayi rama da yawa tamkar ka haɗiye allura. Asha Allah ya sauwaƙe ya ƙara afuwa. Ya Abbas ya murmushin da ya ƙara fito da ramarsa a fili ya ce ai na ji sauƙi baba, na gode, Allah ya ƙara girma. Kansa a sunku yake magana. Mami ce ta fito daga ɗaki fuskar ta babu walwala sosai, ta samu guri ta zauna. Tana musu sanu da zuwa suka amsa, sannan ta gaishe su, nan ma suka amsa suna tambayar jikin Abbas. Ta kalli Abbas tana cewa jiki da sauƙi masha Allah, sannan ta yi shiru tana sauraron su. Baba Alhaji ya gyaran murya ya fara magana yayin da kawu Sani da Mami suka buɗe kunnuwa su ji da wace suka zo. Ya Abbas har ya miƙe zai fita, Abba ya ce ya zauna a yi a gabansa tunda maganar a kansa take. Ya dawo ya samu ƙasa ya zauna kansa a sunkuye kirjinsa na lugude. Baba Alhaji ya fara kamar haka: Hajiya, mun zo da batu iri-iri a bakinmu, da fatan kuma za ki kasance mai yanke hukunci a bisa hankali da tunani da manta al'amuran da suka faru. Hakika mun sani cewa Abbas ya zo ya so uwa ta so irin na aure, kuma duk cikinmu mun yi fatan ta zamo matarsa, har shi mahaifinta wanda ake ganin cewa shi ya bata al'amarin bisa sanadin hoton da suka yi. Ina son ki sani tabbas sanadin hoton nan shine mafarin al'amura da dama, amma babban abin shine kaddara. A lokacin da mahaifin Safa ya yi fushi da Abbas da Safa, daga baya ya so ya haƙura saboda yadda ya ga yaran suna ƙaunar junansu matuƙa gaya, to amma sai ya yi istihara akan lamarinsu, sai ya ji alaƙar su ta kuma fita a ransa. Kullum ƙara sanar alaƙar yake yi. Malamai da yawa kuma sun duba masa, amma abin da suke cewa shine babu alkhairi cikin auren Safa da Abbas. Idan har aka yi ba karamar wahala Abbas zai sha ba. Akwai abubuwa da yawa da ba sai na faɗa ba wanda zai ci karo da su a rayuwar aurensa marasa kyau da muni. Shi yasa baban Safa ya ji gara a haƙura, maganin kada a yi kada a fara, kuma idan so cuta ne haƙuri magani ne. Hajiya, yadda kika dinga tura mutane gurin baban Safa akan yayi haƙuri ya bari Abbas ya auri Safa, to ni ma ba irin faɗi tashin da bayin ba akan lamarin, har fushi na yi da ɗan uwana saboda ina ganin ya nuna min iko akan yarsa. Ashe shi ba haka ba ne rayuwar Abbas yake karewa. Hatta malaman da suka yi masa bincike ya haɗa ni da su sun kuma tabbatar min da cewa idan har aka yi auren nan Abbas zai shiga bala'in da sai ya zo yana da na sanin auren, kuma auren ba zai je ko ina ba. Shi yasa ake son a dinga bincike kafin a yi aure. Dan uwana baya bacci, kullum cikin damuwa, yana ganin yadda mutane ke zargin sa da raba soyayya, alhali suna abu ne cikin rashin sani ko dagewar da yayi lokacin da kika turo mutane yayi ta ne akan kar zuciyarsa ta karya. Ya yarda a yi auren, daga baya a zo ana da na sani, shi yasa ya cije akan lamarin. Amma duk da haka ya kasa samun nutsuwa. To sayan Abbas ke damunsa. Ya san Abbas ya yi hidima da Safa fiye da kima, amma ga abin da Allah ya kaddara musu, kuma komai Allah ya yi daidai ne, mu shirme muke yi. Wata rana baban Safa ya mafarkin da ya ruɗa shi. Kin sani cewa wani mafarkin yana zamowa gaskiya. Nan Baba Alhaji ya kwashe yadda mafarkin ya take ya gaya wa mami, sannan ya ɗora ya ci gaba da tun daga sanda ya yi wannan mafarkin sai ya kasa zaune ya kasa tsaye. Burinsa shine ya samu koyaya ne ya wankewa Abbas zuciyarsa. Shine fa ya shiga istihara akan Abbas da Hafsa diyata da ya gani a cikin mafarkin, yasa aka yi masa bincike aka tabbatar da dumbin alkhairi a tsakani. Ina son ki yi duba ga wata hikima da kudura ta Ubangiji. Abbas da fa ya so su mai tsanani, amma auren su babu albarka a ciki. Sannan bai taba son Hafsa da sunan soyayya ba, amma kuma aure tsakanin su akwai albarka da yaduwar arziki a ciki. Haka Allah yake lamarin sa, ya rage gare mu mu yi biyayya ga abin da Ubangiji ya nufe mu da shi ko mu bijire mu ga ba daidai ba a rayuwar mu. Ni ne mahaifin Hafsat, mun zo da buƙatar mu gare ki.
Ki amince Abbas ya auri Hafsat. Muna ƙaunar Abbas cikin zuri'ar mu, ba ma son mu rasa shi saboda yaro ne mai hankali da tarbiyya, kuma ya nuna wa jinin mu soyayya. Na yi miki bayani da kaina ne, kila kifi ganewa. Sannan muna baki haƙuri akan dukkan abubuwan da suka faru a baya. Hakika dan uwana bai yi da niyyar son zuciya ba face don fitar da Abbas da Safa rangin da suke shirin afkawa. Wannan su ne batutuwan da muka zo miki da su, da fatan kin fahimce mu. Muna sauraron ji daga gare ki, Hajiya, a matsayinki na mahaifiyar Abbas. Tun daga fara maganar Baba Alhaji har zuwa karewarsa, mami cikin tsananin mamaki da ɗaurewar kai take. Gaskiya yanke hukunci cikin rashin sani bai yi ba. Ashe, ashe, ashe dama abin da ya faru kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta kullaci Abba iya kullata, ashe shi Abba duk yana yi ne don taimakon rayuwar ɗanta. To ko ita da ta san da wannan binciken, aiko me Abbas zai yi? Ba za ta bari a yi auren ba. Lallai Abba ya cika uba na gari. Duk da ta samo ɗanta da yi har wani tukwici yake so ya yi masa da Hafsat. A zamanin nan ana samun iyaye irin Abba kuwa, masu son cire 'ya'yan wasu daga kunci fiye da nasu 'ya'yan. Kunyar Abba ta kama mami, ta fara da na sani akan kullacin da mummunan zargin da ta daura a kansa. Gefe ɗaya kawu Sani ma jinjina lamarin yayi, ya ƙara ganin girman Abba da zurfin tunani irin nasa. Nan ba kowa ne yake bincike da istihara akan aure ba, wasu kuwa suna yi kuma a gano rashin albarka, amma a dage sai an yi da an yi kuma abu ya zo ya cakuɗe, a kasa jin daɗin auren, kullum bala'i da talauci da tashin hankali su yi ta afkuwa. Ko shi a unguwar da yake hakan ta faru, kuma auren bai je ko ina ba, aka yi rabuwa mara kyau baram baram. Yanzu da na sanin abin ya ake yi. Shi kansa ya Abbas maganganun Baba Alhaji sun tsorata shi, bai san da su ba sai da ya san akwai babban dalilin da ya sa Abba ya haka. Bai taɓa zargin Abba da son zuciya ba, kuka yake da idanunsa akan san da yi wa Safa, ashe ba alkhairinsa bace ba kuma matarsa bace. Ya ƙara jin Abba fiye da kima a zuciyarsa. Ya ji Abba ya zama tamkar mahaifinsa. Ya ji a ransa zai daure ya jure ya aure Hafsat ko don waɗannan dattijai masu kima da kuma masoyiyar da babu kamarta a faɗin duniyarsa, wato Safa. Kuka yake yana tuna rayuwarsa da ita da shakuwarsu tun yarinta. Yau kaddara ta raba su, Safa na gidan wani ba gidansa ba. Mami cikin ƙarfin hali ta fara magana, ƙwalla cike tab a idanunta. Na ji duk abin da ka ce, Alhaji, kuma zuciyata ta aminta da bayananka. Na yarda cewa mutum ko da kwana ɗaya ya girme ka zai iya finka hankali da zurfin tunani. Hakika Abban Safa ya yi abin da ban taɓa tunani ba, kuma ya ƙara daraja a idanuna. Yanzu na tabbatar shi masoyan Abbas ne na hakika. Na gode da wannan karamci naku. Batun Hafsat kuma ga Abbas gabanku, sai mu ji ta bakinsa akan lamarin. Ta nuna Abbas da hannu da kansa ke ƙasa yana faman tsiyar da hawaye. Har a lokacin Abba bai ce komai ba, sai Baba Alhaji ne ya kuma magana, ya kira sunan ya Abbas. Ya Abbas ya ɗago idanunsa a hankali ya dubi Baba Alhaji ya amsa. Baba Alhaji ya ci gaba da, Abbas, kai ɗanmu ne, tamkar ɗan cikinmu kake, karkaji kunya, karkaji shayi. Ka fito ka faɗa mana gaskiya, shin ka amince da Hafsat a matsayin wadda za ka aura? Kar ka cuci kanka da zuciyarka. Idan har baka yarda ba, ina son ka fito ka faɗa, babu mai maka dole. Abbas, kar ka ji kunya ta a matsayina na mahaifin Hafsat. Wallahi zan bar ra'ayinka a yanzu fiye da na kowa saboda ina tausayinka. Dole a ji tausayin mutumin da yake ta son abu yana tattalinsa tsawon shekaru, amma yana gab da samun abin, kaddara ta raba shi da abin. Na haka buɗe baki ka bani amsa, ɗana Abbas. Ya Abbas ya ƙara ɗago kansa yana kallon Abba Baba Alhaji. Hawaye ba su bar zuba a idanunsa ba, ya buɗe baki da ƙyar ya yi magana. Baba, da kaina da kai da Abba duk iyayena ne ku, ba za ku yi abin da zai saka ni cikin nadama ba. Baba, na yi wa Safa alƙawarin auren Hafsat, don haka a yanzu ma zan maimaita, ni Abbas na amince da auren Hafsat. Na amince baba, wallahi na amince. Ko yau ku ɗaura min aure da ita, zan zauna da ita ko don farin cikin ku da na Safa. Na amince baba, na amince. Ya Abbas ya kuma fashewa da kuka, yana fatan wannan rudani da yake ciki ya wuce ko ya samu salama a zuciyarsa, ya daina jin ɗacin da yake ciki. Mami da kawu Sani da Abba sai da kwallar tausayin ya Abbas ta fito musu. Baba Alhaji ne kawai ya dake sai idansa da yake ya canza kala. Abba ne ya miƙo wa ya Abbas hannu alamar ya je gare shi. Ya Abbas ya rarrafa ya je gurin Abba, ya kwantar da kansa akan cinyar Abba yayin da Abba yake shafa kansa. Sai a lokacin Abba ya yi magana ya ce, ka yi haƙuri ɗana, ina neman afuwarka, na san na musguna maka, ba na son tuna ranar da har cikin gida ka bi ni ka riƙe ƙafata kana kuka kana roƙona, amma na ki sauraron ka a lokacin ina cikin fushi mai tsanani ne na yadda.
Na yadda kai yaro ne na gari mai riƙon amana. Wallahi Abbas, ina matuƙar son ka, tamkar Safa nake jin ka a raina. Kai haƙuri ka yafe min abin da ya faru. Ya Abbas ya ɗauko kansa daga cinyar Abba, ya kama hannun Abba ya riƙe, hawaye na ɗiga akan hannun Abba, ya ce, kai uba na gari ne Abba, kai abin da ya kamata ne a lokacin da idanuwan mu suka rufe. Abba, ban taɓa zargin ka ba, sai dai ba zan ɓoye ba, na so ɗiyarka fiye da son da nake wa kaina, amma da ta kasance ba rabona ba na haƙura da ita, kuma na karɓi zaɓin ka Abba, ko dan in nuna ma masu ganin baƙin ka cewar ka isa da ni. Ka daina bani haƙuri Abba, domin baka min komai ba sai alkhairi. Abba ya murmushi mai ciwo ya ce, yaushe zaka daina kuka? Yaushe zan daina ganin hawaye a idanuwan ɗana? Yaushe zaka ci gaba da walwala kamar da? Yaushe zaka ci gaba da mu'amalar ka kamar baya? Ina son ganin wannan lokacin yaron kirki, ba zan yafe wa kaina ba idan na ci gaba da ganin ka haka. Don Allah Abbas, ka cire damuwa a ranka, kai namiji ne, ka fuskanci rayuwarka ta gaba. An yi soyayyar da tafi taku an rabu kuma an zauna lafiya. Shi aure nufi ne na Allah, matar mutum kabarinsa. Ya Abbas ya goge hawayen idonsa, ya yi wa Abba murmushi da kyakkyawar fuskarsa mai annuri, ya ce, na daina Abba, na yi maka alkawarin zan cire damuwa a raina, zan daina kuka, amma sai da taimakon addu'ar ku Abba, saboda wani abin sai a hankali. Mami babu abin take hangowa a idanun Abbas ba ce tausayin Abbas, Abba ba ce tausayin Abbas. Sun burge ta yadda suke kallon juna cikin aminci da ƙaunar juna tamkar ɗa da mahaifi. Zuciyarta ta tuno mata mahaifin Abbas, hawaye ya zubo mata, ta yi masa addu'ar Allah ya sa yana aljanna. Baba Alhaji ya dube kawu Sani ya ce, Malam Sani, baka ce komai ba, ya kamata ka yi magana a matsayinka na wakilin Abbas ko? Kawu ya yi murmushi manya ya ce, Alhaji, ba ni da abin cewa illa Allah ya sanya alkhairi a wannan lamari. Hakika kun zo da abin da ya bamu mamaki, kuma mun jinjina ƙarfin dattaku irin naku na manyan mutane. Muna taya Abbas samun mata daga tsatsan ku, domin da Safa da Hafsat duk ɗaya ne, jini ɗaya ne, babu abin da zamu ci sai dai Allah ya sa albarka ya sa a yi da mu. Gaba ɗaya suka amsa da amin. Baba Alhaji ya yi wa Mami godiya da haɗin kan da ta basu cikin sauƙi da fahimta. Mami ma ta yi godiya gare su, sannan ta roƙi Abba akan yayi haƙuri a bisa mummunar fahimta da ta yi masa. Abba ya ce babu komai, komai ya wuce, shine ma zai nemi yafiyarta. Suka yi komai cikin aminci da fahimtar juna. Su Abba ba su yi zaton za su samu kan Mami haka ba, amma da yake Allah ya dubi zuciyarsu, alkhairi suke son kullawa, sai Ubangiji ya taimake su ya sauƙaƙa musu lamarin ba tare da wahala ba. Kawu Sani ya yi addu'a aka shafa, sannan su Abba suka yi sallama da sunan tafiya. Mami da ya Abbas da kawu har waje suka rako su suna ta godiya. Baba Alhaji ke cewa za su tsaida lokacin biki, amma kafin nan zuwa nan da sati za su yi wa ya Abbas magana ya zo su gana da Hafsat ɗin. Mami ta ce babu damuwa, sai mun ji ku. Ran da na kwana 7 a gidan Kamal, har lokacin babu abin da ya shiga tsakanina da shi. A ranar nake sa ran zai bar ɗaki na ya koma gun Jamila, saboda duk maganar da suka yi na ɗauke ta raha, ban ɗauke ta gaskiya ba. Ina zaune falo ina kallon bayan sallar isha'i ya shigo, ya zo ya zauna kusa da ni akan kujerar da nake kwantar da kansa ya kwantar da kansa yayi akan kafaɗata yana, wash Allah na, na gaji wallahi. Na ɗan zame jikina na miƙe zan shiga kicin. Ya bi ni da kallo yana haɗiyar yawu. Sai nake cikin ƙananan riga da skirt baƙaƙe masu adon golden color sun kama ni, halittuna duk sun bayyana ba ɗan kwali a kaina, saboda ban yi zaton zai shigo ɗakin ba ma, na zaci gun Jamila zai sa shi, shi yasa na bace. Abinci na dawo da shi a hannuna na zubo a plate, jollof ɗin macaroni ta ji vegetables da hanta. Na samu gefe na zauna, ban hau dining ba. Tunda na fito yake kallo na daga kwance, ya zame kan kujera ya rigingine, sai ya juyo da kansa yana kallo na. Na fara cin abinci a hankali, ban dubi inda yake ba. A hankali ya taso ya zo gabana ya tsugunna, ya kalle ni yana ta fama murmushi, ya ce, jinin jikina, na dawo na yi magana baki kula ni ba, baki mun sannu da zuwa ba, kuma kin zubo abinci kina ci ba tare da ni ba, ko na laifi ne ban sani ba. Kunya ta kama duk tarbiya ta, amma mijina ya dawo gida in kasa yi masa welcome. Gaskiya abin da na yi bai dace ba.
Kaina sunkuye ina wasa da cokalin hannuna, na ce, "Kai haƙuri don Allah, ba zan sake ba." Ya karɓi cokalin hannuna yana cewa, "Ranki ya daɗe, ai ba kya laifi, buɗe bakinki in baki abincin." Ya ɗebo abincin ya nufi bakina da shi. Na jiyar da kaina, ya sa hannu ya kamo haɓata, ya jiyo da fuskata, yana iya yi min wani irin kallo, ya ce, "Dan Allah ki cikin ji jinin jikina." A hankali na buɗe baki ya zuba min yana cewa, "Yauwa matata, Allah ya miki albarka." Na amsa a zuciyata. Har ya gama bani abinci, da yake kaɗan na zubo, sai ya wani langwabe, wai arama wa kura aniyarta, shi ma in zubo in bashi, wai daman yunwa yake ji. Na kalle shi na sunkuyar da kai ina wasa da yatsun hantsuna, nace, "Ai yau ba ni zan baka abinci ba, maman Hisham ce za ta baka, tun da yau ɗakin ta zaka koma." Janye plate ɗin gaba na yayi, sannan ya jawo ni jikinsa ya rungume ni ya ce, "Baki ji yayarki ta ba mu wata 6 ba ne wai mu ci amarci? Har yanzu fa ni ba ango ba ne, ina son in fara cin amarci ne idan kin bani damar hakan. Kin ga kafin 6 months din kin kusa haihuwa kila." Ya ce yana wani irin shafa jikina kamar maki. Zabura na yi na sauka daga jikinsa, kirjina na bugawa, na tsorata da abin da ya ce, ina ta zara idanu. Ganin na yi firgai firgai, sai Kamal ya kwashe da dariya. Dariyar da yake ta sa ni kallonsa daga fuskarsa ta ƙara masifar kyau. Ban san na shagala da kallonsa ba sai da na ji ya matso ya hure min idanuna. Lumshe idon sai jin bakinsa na yi ya sumbaci kumatuna, sannan ya furta a hankali, "Ina son ki matata, wallahi ina matuƙar ƙaunar ki." Jinai ya ƙara rungume ni yana sakin ajiyar zuciya. A wannan lokacin na yi amfani da dama ta, kaina na bisa ƙirjinsa, na ce, "Akwai ajiya ta ranar da aka kawo ni gidan nan a wani kwali, kuma ban ganta ba, shine nake son ka bani idan kai ka ɗauka, don Allah, domin tana da muhimmanci a gare ni." A hankali Kamal ya ɗago ni daga jikinsa yana kallon fuskata, ya ambaci sunana cikin wata irin murya. Ɗago da kaina na yi cikin gigitar jin irin muryar da ya yi kirana da ita. Na kalli cikin idanuwansa, sai na ga fuskar Kamal ta yi Fuskar Kamal a washe da murmushin yana yi min wani duba na musamman mai girgiza zuciya. Sai da ya san yadda ya sa idanunsa a cikin nawa sannan ce min, "Ni na adana miki kwalin, in ɗauko miki ne? Kina da buƙatar sa?" Da sauri na gyaɗa masa kai tare da cewa, "Eh, ka ɗauko min." Miƙar da ni tsaye ya riƙe hannuna ya ja ni ɗaya bedroom ɗin da ban ma taɓa shiga na duba kalarsa ba. Ya buɗe ƙofa muka shiga. Wani sanyi ya da ƙamshi suka buge ni. Ɗakin ya tsaru tamkar ɗayan, kuma komai da aka yi amfani da shi a wancan room ɗin akwai shi a wannan, sai dai bambancin kalo da design kawai. Wancan ɗakin kayan cikinsa duk kalan white and green ne, shi kuma wannan coffee and milk. Gefen gadon ya je ya zaunar da ni, sannan ya je ya buɗe wata drawer ya ɗauko kwalin. Na bi kwalin da kallo har ya iso gabana. Bai zauna ba, sai ya durƙusa a gabana, ya ɗora kwalin kan cinya ta, ya ce min, "Gashi ranki ya daɗe." "Waye ya baki wannan abin ne?" ya tambaye ni yana kallo na. Tambayar ta sa hawaye ya zubo min, na kasa magana, sai na sa bayan hannuna ina goge hawayen fuskata. Kamal ya tsura min idanuwansa masu kama da gold ya ce, "Ayya, daga tambaya sai kuka? Na rasa me yasa kuka baya miki wahala. Ni ma gashi nan duk kin maida ni mai saurin kukan. Shikenan, na gane daga inda kyautar ta fito. Na sanya Abbas ɗinmu ne ya ba mu ko?" Ya tambaye ni yana saka hannu ya ɗago haɓata dan na kalle shi. Na gyaɗa kaina ina kallon sa, idan ido na cike tab da hawaye. Tashi ya rankwafo kaina ya tallafe bayana da hannunsa ɗaya, sannan ya ɗora bakinsa akan idanuna ya zuƙe hawayen idanuna yana lumshe idanu. Sai da ya ga ya shanye su duk babu alamunsu, sannan ya ɗago kansa yana murmushi, ya zauna a gefe na ya ce, "Ba zan kuma bari hawayenki su zubo ƙasa ba. Tunda dai kin ƙi tausaya min, ki daina zubda su, zan shanye abuna kawai, watakila su yi min maganin ciwon marar da nake fama da shi." Ya sa hannu yana gyara min gashin kaina. Na kalle shi na sunkuyar da kai a hankali kamar mai raɗa, na ce, "Dama shan hawayen mutum yana warkar da ciwon mara ne?" Ya kwantar da kansa a kafaɗata yana shishshige min, muryarsa har ta fara sauyawa. Ya ce, "Idan so ya kai so, abin da zai fito daga cikin masoyiyarka zai zame maka magani, amma ni idan hawayenki ya zame min magani, ke kuma akwai abin da ke nawa jikin wanda zai miki maganin naki ciwon marar. Idan kina so sai na baki." Hannunsa na gefen cinyata yana shafawa. Wucin numfashinsa na shiga kunne na, shi yasa sigar jikina take wani irin tashi. Kamal ya sa ni cikin tunani, shin wani abu ne a jikinsa wanda zai kawar min da azababban ciwon da ke addaba ta, wanda komai ƙina bana fatan ya kasance cikin irin wannan Wannan ciwon. Muryarsa na ƙara ji yana cewa, "Ya kika yi shiru, ba kya buƙata ne?" Na yi shiru tun da ban gama gane kan maganarsa ba. Ya yi murmushi shi, "Ki yi tunani, idan har kina so maganin ki faɗa min, ni kuma zan baki. Daga ranar kuwa kin daina ciwon marar da kike yi." Ban san lokacin da na kama hannunsa ba ina cewa, "Me yasa tun da ka ki bani? Kana ganin ina wahala? Ina so, wallahi ina so, ka sani ciwon na damu na fa." Na yi kwalkwal da idanuna. Ya ce, "A da bani da halaccin baki abun, amma yanzu ina da cikakken iko da halaccin. Don haka duk sanda kika shirya karɓa, ina jiran ki matata, domin sai da izinin ki zan baki." Na kuma a fadawa cikin rudi. Kamal na min magana a cikurkuɗe, na kasa ganewa. Zuciyata ta cike da son ga sanin abin, amma na mazi na kawar da magana, na ce, "A buɗe wannan kwalin kaji. Ka buɗe wannan kwalin kaji." Kamal ya ɗauki kwalin da yake shirin faɗuwa daga cinyata saboda kwakumar da ya yi min, ya ɗora kan tasa cinyar, sannan ya warware ledar da aka naɗa kwalin da ya ita. Buɗe kwalin ya yi, daga ni har shi idanunmu na kan kwalin don ganin abin da ke ciki. Farko wasu irin kayan bacci ne na maza da mata kala uku uku, wanda ban taɓa ganin irinsu ba saboda haɗuwarsu da kuma walwalinsu. Gaskiya kayan sun yi masifar kyau. Sai kuma wata matsatsiyar waya babba iPhone 7 a cikin kwalinta, sabuwa dal, sai kuma wasu makullaye guda biyu, sai kuma wata takarda da aka yi rubutu a cikinta. Kamal ne yake daga kayan yana ajiyewa akan gadon har ya gama fito da su duka, sannan ya ɗauko takardar ya warware ya miƙo min dan na karanta. Na girgiza kai, ido na tab da kwalla, ina nuna masa alamun shi ya karanta. Ya dube ni, duk jikinsa ya yi sanyi, ya ce, "Kin amince in karanta miki?" Na daga kai, hawaye na zubo na ziraro min. Ya dubi takardar ya kura mata idanu, sannan ya fara karantawa kamar haka: "Assalamu alaikum, fatan alkhairi a gare ki kanwata, da fatan a lokacin da kika karanta wannan takarda tawa zaki ji ni a matsayin yayanki wanda baki da tamkarsa. Nasiha ta a gare ki ita ce ki daure ki bi mijinki sau da kafa. Ina so ki zama mai babban rabo a ranar lahira. Duk sanda nake miki ko kike min a yanzu ba shi da amfani. Mijinki shine garkuwarki, shine aljannarki, shine bangon abin jinginarki. Ki sani kin dace da miji, ki kula da rayuwar aurenki, ki kyautatawa mijinki duk wata kyautatawa da kika tanada don ki yi min in mun yi aure. Ina son ki rubanya ta ki yi wa Kamal. Ga kaya nan na tanade su ne domin mu yi amfani da su idan kin zama matata. Tunda Ubangiji bai nufa ba, ina so ku cika min buri na, ku yi amfani da su ke da Kamal. Na alƙawarin insha Allah ni zan siya miki wayar da zaki fara amfani da ita, shi yasa na siyo miki wannan wayar a matsayina na yayanki a yanzu, da fatan zaki farin ciki da ita. Mukullaye kuma ɗaya na mota ne, motar tana hannun Friend Bashir, duk sanda kika buƙace ta zai kawo miki. Ɗayan mukullin na gidan da na gina da sunanki ne musamman don mu zauna idan mun yi aure. A yanzu ba zan iya zama cikinsa ba domin zan dinga ganin tamkar zan ganki ciki, don haka na mallaka miki ki yadda kike so da shi. A ƙarshe ina miki fatan alkhairi a rayuwarki, ki yafe min duk wani abu da na yi miki cikin rashin sani. Wata Allah ya yi wa rayuwar aurenku albarka, Allah ya sada mu da alkhairi a alkhairin sa, amin. Daga yayanki Yaya Abbas." Iya abin da takardar ta kunsa kenan. Tunda Kamal ya fara karantawa nake kuka, yana gamawa ya sauke takardar, sai na ga ashe shi ma kukan yake. A wannan lokacin zuciyata ta yi rauni, buƙatar rarrashi nake yi, shi yasa na faɗa cikin Kamal da sauri, na fashe da wani irin kuka, na cusa kaina a ƙirjinsa, na zagaye hannuna a bayansa ina wani irin kuka. Kamal ya tarbiye ni cikin nasa kukan, shi ma ya cewa yake, "Allah sarki Abbas, yadda ka jure wannan kaddara, Allah ya yi maka tukuici da Jannatul Firdausi. Kana bani tausayi Abbas. Mun gode da wannan kyauta da kai mana, ba za mu manta ka ba a rayuwa. Matata tana godiya, mun gode, mun gode, mun gode." Gaba ɗaya sun rikice da kuka, babu mai lallashin wani. To san ya Abbas ke ji matuƙa. Hakika duk wanda ya san halin da ya Abbas ya shiga dole ya tausaya masa. Sun zaɗe a haka kafin Kamal ya cire safa a jikinsa, ya tattare kayan ya mayar da su, sannan ya kuma dawowa har lokacin kukan take. A hankali ya kamo ta zuwa jikinsa, ya shiga rarrashin ta, rarrashi irin wanda ba a tankwabewa, rarrashin da ya so sumar da Safa da fitar da ita daga hankalinta, rarrashin da ke fitowa daga zuciya zuwa fatar baki da nunawa a gangar jiki. Kamal bai bar Safa ba sai da ya tabbatar hawayenta ya daina zuba, sannan ya kuma rungume ta, bakinsa cikin nata, yana mata wani abu da ya sa Safa kankame shi da kanta.
Tunda Hafsa ta samu saƙon kira daga Abba, gaban ta ke faɗuwa, don haka bata taɓa faruwa ba. Shiryawa ta yi ta yi wa Ummu Sallama, sannan ta nufi gidan su Safa. Mama ta yi wa Hafsa korafin shine ita da su Tima sun ɗauke kafar su daga gidan saboda ba Safa ko. Hafsa ta yi ta dariya tana cewa, "Mama, gidan naku yayi duhu, an ɗauke fitilar gidan." Mama ta riƙe haɓa ta ce, "Lalle Hafsa yayi kyau, haka zaki ce ko? Ayi shi kenan, ki shiga ɗakin Abban naku yana jiran ki." Hafsa ta miƙe ta shige ɗakin Abba tana sallama a bakin ƙofa. Abba ya amsa yana ajiye littafin addu'o'i da ke hannunsa ya ce, "Shigo, Hafsatu." Hafsat ta shiga ta tsugunna ta gaida Abba. Ya amsa yana tambayar ta lafiyar mutanen gidan, sannan ya ce ta zauna. Hafsat ta zauna a takure kanta a ƙasa tana sauraron Abba. Wucewar minti 2 Abba ya kira sunanta ya ce, "Hafsat." To masu sauraron mu, mu ma a nan za mu dakata. Ga dai Abba nan ya ce Hafsat, shi be Abba zai gaya ma Hafsat? Daga dai duka alamu, ko kuma in ce a hasashe na, ina tunanin zai mata magana auren Abbas ne. Shin Hafsat za ta yarda ta amince da auren Abbas ko kuma ba za ta amince ba? Kuma dai mai Abba zai ce mata? Duk biyu mu a cikin shiri na gaba domin mu je yadda za ta kaya. Ga kuma saƙon da ya Abbas ya masa fa, shin Safa za ta haƙura ta daure ta zauna a gidan mijinta kamar yadda ya Abbas yake da buƙata? Duk biyu mu a cikin shiri na gaba. Mun gode.